Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoyana masu bibiyar wannan channel namu mai suna Ɗan Tunga TV. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan duk inda kuke kuna cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda kuka sani dai, a wannan channel muna zo muku da sababbin abubuwa kamar irin su koyon computer technology da kuma wasu waƙoƙi na bidiyo da muke zo muku da su. To kamar yadda kuka sani kuma, a yanzu muna kan bayyana muku yadda ake buɗe kwantu na application na Mainita kenan. Idan ba ku manta ba, a baya mun yi muku bayani yadda ake buɗe shi wannan application na Mainita tun daga farkonsa har zuwa kan mot de passe. To alhamdulillah, a yau ma za mu ci gaba da bayyana muku yadda ake yi ma shi wannan application, yadda za ka saka mot de passe har ka kai ga application ɗinka ya buɗe, har ka kai ka fara cin amfaninsa, ka fara aje kuɗinka kuma ka fara tura kuɗinka da wannan application kenan. To kamar yadda kuka sani, wannan application ana yin kiran kwanto ne na asusu. Kamar asusu yake, wurin ajiyar kuɗinka ne. Kuma idan kana da buƙatar ka tura ma wani a cikinsa, za ka iya tura ma wani. To kafin mu ci gaba, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai suna Ɗan Tunga TV, to sai ka yi muna subscribe, shine abonné. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da kai, a dinga sanar maka da zarar mun ɗora sabon aiki, za ka dinga gani a wayarka. To yanzu kuma dai za mu ci gaba da kawo muku yadda ake buɗe wannan application kenan. To idan ka samu shigowa a nan wajen inda ake saka mot de passe kenan, nan sama kamar misali bari in nuna muku. A nan sama kenan, nan wajen nan za ka saka mot de passe ɗinka. Sannan kuma idan za ka saka mot de passe ɗinka, ya kasance daga farko ka saka letter kin letter. Shi wannan mot de passe ana kambatsa shi ne. Misali ana garwaya shi ne letter da kuma chiffre kenan. In kana so ka saka chiffre daga farko ka ƙare shi da letter, ko kuma za ka saka letter daga farko ka ƙare shi da chiffre, ko kuma za ka saka chiffre ka saka letter tsakiya. To kuma ba a son su fice guda takwas. Guda takwas ne ake so gaba ɗaya a cikin wannan gidan, ko kuma guda shida. Tunda kun ga a nan wajen sun muku bayani cewa ana son mot de passe ɗinku su kasance au moins de six kenan, su kasance guda shida. To in kana da buƙata za ka iya saka guda shida ko kuma guda takwas, duka a nan dai ake buƙatar su. To idan nan sama ka ɗinka wanda ka san shi ne sai kiranka. To za ka dawo nan ƙasan ka sake saka wannan mot de passe da ka saka nan sama. To shi za ka dawo nan ƙasa ka sake saka shi kenan, za ka yi confirmation shi. Bayan ka sake saka shi, ka tabbatar cewa wanda ka saka nan saman shine ka saka nan. To a nan wajen za ka iya inda ijiyar nan take mai alamar idanu kenan. A nan za ka danna sai ka duba ka gani. Ka danna nan wajen, sannan ka dawo nan shi ma ka danna shi, sai ka duba ka gani mot de passe ɗin da ka saka nan sama da na ƙasan sun zo kala ɗaya ne ko ya. To idan ba su zo kala ɗaya ba, sai ka duba inda yake da buƙatar gyara sai ka gyara. Saboda idan ba su zo kala ɗaya ba, ko ka yi suivant ko ka yi valider ba zai yi ba kenan. Sai dole sun zo kala guda. To sannan a kula sosai, dama na gaya muku cewa idan aka ba wani, misali idan kai baka iya buɗe compte ɗin ba, ka bai wa wani ya buɗe ma compte. To da zarar ya zo nan wajen saka mot de passe, zai ce ma amshi ka saka mot de passe ɗinka. Da zarar ka saka mot de passe ɗinka, zai sake ce ma nan ma ka saka wanda ka saka sama. In ka saka, to ka ba shi wayar zai buɗe ma. To idan ba kana a tsaye ba, kana a wajen shi kana dubi, zai iya danna nan wajen ya ga me ka rubuta. Kenan da zarar ya ga abin da ka rubuta zai iya haddace shi. Bayan ya gama buɗe ma compte ya tafiyar shi, kai ma ka tafiyar ka, a can zai saka a cikin nashi mot de passe. Zai saka a cikin nashi Mainita ya shiga ya hau da mot de passe ɗinka. Deja shi ya buɗe ma, ya san number ka, kuma sai shiga ya hau da mot de passe ɗinka ya zare ma kuɗinka. Kenan sai a kiyaye. Sannan idan ka saka mot de passe ɗinka a nan wajen kuma ka yi confirming mot de passe ɗinka, to za ka dawo nan wajen ka saka suivant. Wurin suivant kenan shine valider, sai ka danna shi. To idan ya wuce saboda kai sabon buɗe compte ne, to zai zo maka da wani waje inda za a rubuta maka code validé. Kenan wannan code na valider ɗin shi kuma idan ka gan shi za a tura maka shi ne ta message cikin wayarka. Kenan idan Ka danna wannan waje aka tura ma code cikin wayarka, cikin message ɗinka za ka dubo, za ka shiga message ka duba ka gani me aka rubuta ma. Déjà su ba su wuce guda huɗu. To idan ka ɗauko wannan code da aka saka a wajen wanda aka yi ma message kin shi, to shi za ka saka a nan wajen code validé. To ka saka wannan na validé, to code ɗinka, compte ɗinka zai buɗe gaba ɗaya. To da zaran compte ɗinka ya buɗe kuma, za ka shiga cikin compte ɗinka ka ga abubuwan da compte ɗinka yake da a cikin wannan wurin kenan. Yauwa. To kenan a yanzu mun shigo compte ɗin. Yauwa, kuna gani kenan mun shigo cikin compte. Kenan compte ɗinmu ya buɗe gabaki ɗaya. Mun gama saka sunanmu da number wayarmu da kuma garin da muka saka, sannan da mot de passe ɗinmu kenan compte ɗinmu ya rige da ya buɗe kenan. Ok, to a yanzu tunda compte ɗinmu ya buɗe, kenan abin da za mu gani shine haka. Za mu ga wannan tableau kenan. Kuna gani? Kuna ga wannan tableau shine wannan. Kenan kun ga sunan da na saka Bienvenu Bilyaminu. Kun gani? To yauwa. Kenan yanzu abin da za ku duba shine a nan wajen kenan compte ya riga da ya buɗe kenan ko? Ok. To kun ga nan wajen? Nan wajen afficher kinga. Kuna ganin sa? Afficher le solde. To kuna taɓa shi nan wajen. Idan akwai kuɗi a cikin compte ɗinku, idan kun san kun yi dépôt, to a nan za ku ga dépôt kin da kun kai. Yauwa. To sannan misali idan za ku yi, za mu fara da envoyer de l'argent. To misali idan za ka yi envoyer de l'argent, za ka tura ma wani kuɗi. To ga wani waje nan wajen, nan inda kuke gani nan wajen envoyer de l'argent kenan. Yanzu bari mu shige shi mu ga me zai nuna mana. Envoyer de l'argent kenan me zai nuna mana? To yauwa. Yauwa, kun ga shi envoyer de l'argent abin da ya nuna mana gashi. Kenan idan za mu yi ma wani envoyer kin kuɗi, a nan za mu saka. Kuna gani? Yauwa, a nan wajen kenan. Kenan a nan za mu saka kuɗinmu. Ko nawa ne za mu tura masa? Misali idan 10,000 ne za mu tura mai, to ga shi kenan. Kuna gani mun saka 10,000 kenan. Yauwa. Kenan yanzu sai mu dawo nan wajen. Kuna gani? Sai mu ɗauki sunan wane gari za mu saka. Kenan misali idan wanda za mu tura ma kuɗi a Abala yake, Abalak kenan sai mu saka Abalak. Kun gani? To wanda za mu tura ma kuɗi idan a Abalak yake mun saka Abala, to sai ya bamu number wayarsa. Kenan a nan idan ya bamu number wayarsa, misali za mu iya saka 99 06 80 50. Kenan misali mun saka number wayarsa ko? To sai mu dawo nan wajen. Kenan nan wajen shi kuma, sai mu saka sunan wanda ya tura mana, wanda za mu tura ma kuɗi kenan. Wanda ya tura mana kuɗi, wanda za mu tura ma kuɗi idan sunan shi Ali kenan. Ok, Ali kenan. Ali a sunan shi sai mu saka sunansa Ali. Sai mu dawo nan wajen prénom kin shi. Prénom kin shi, ya ne prénom kin shi? Sai mu saka me Sani. Yauwa. Kenan mun saka Sani. To kenan nan an saka saisie texte kenan ba ma buƙatar rubuta masa komi. Tunda ba wani abu muke buƙata a yi da kuɗin ba. Idan muna da buƙatar mu ce masa ga abin da zai mana da kuɗin, a nan za mu rubuta masa. To amma idan ba mu da buƙatar komi, tura masa kawai za mu yi. To kawai sai mu dawo nan inda valider. Nan bari mu dawo. Yauwa. Kenan yanzu mun ciccika komi da komi kenan. Kuna dai gani ko? Mun ciccika komi da komi. To misali idan frais d'envoi kinmu, kuna ganewa ko? Yauwa. Yauwa. Su wannan 10,000 da kuke gani ga su mun saka 10,000 kenan ko? To frais mu muna so a cikin 10,000 kin nan za a cire su kamar kuɗin turawa. To idan a cikin wannan wajen, wannan 10,000 a cikinsu za a cire kuɗin turawa. To kenan a nan za mu dawo muyi valider kawai. Tunda dama dai a cikin, a'a, sorry. Idan a cikin 10,000 kin nan muke so a cire kuɗin turawa, to za mu dawo nan inda inclus. Inclus kenan. Sai mu danna inclus kenan. Yauwa, misali bari in danna inclus. Yauwa. Kun gani? Na danna kenan. Kenan a cikin wannan 10,000 a nan za a cire kuɗin turawa. Kenan shi wanda aka tura ma, ko da ya je ya ciro kuɗin kenan ba zai ga kuɗin daidai ba, ba zai ga 10,000 kin daidai ba. Kenan zai ga an cire kuɗin turawa a ciki. To amma idan ba ma buƙatar a cire kuɗin turawa a ciki, kenan za mu dawo mu cire inclus. Yauwa, sai mu danna valider kenan.
Kun ga wannan valider? To a nan za mu yi valider. Kenan idan muka yi valider, to shi kenan kawai sai a kuɗin mu sun tafi kenan inda muke buƙata. Déjà mun tura masa komi da komai. Sai a nuno muna receipt. Kenan yanzu idan mun yi wannan abun, abin da za shi ne kenan sai mu ɗauki receipt idan muna buƙatar mu tura masa receipt ɗin. To sai mu yi capture ɗin receipt sai mu tura masa shi. To wannan kun ji bayanin da ake a cikin wannan gidan kenan. Wannan wajen shine wurin tura kuɗi komi da komi kenan. To bari mu dawo baya. Yauwa. Kenan mun yi bayanin wannan gidan. Mun yi bayanin envoyer de l'argent kenan. To yanzu kenan sai mu dawo nan ƙasa. Kuna gani? Nan ƙasa kenan akwai wani gidan ga nan inda aka rubuta envoyer à moi-même. Kenan nan envoyer à moi-même kenan yanzu misali bari mu shiga shi. Yauwa. To shi kuma envoyer à moi-même shi ma wuri ne da ake tura kuɗi. Wuri ne da ake cire kuɗin. Kenan ana tura kuɗi a nan wajen. Kenan a nan wajen shi kuma ya fi wancan sauƙi. Wuri ne wanda gaskiya ya fi wancan sauƙi. Yanzu misali idan ni ne zan cire kuɗin, idan ni ne nake so na cire kuɗin, to zan yi amfani da envoyer à moi-même saboda ya fi wancan sauƙi. Idan wancan frais d'envoi kin shi, a misali zan tura jaka 10 a dala 60, dala 60 frais d'envoi na wancan. To shi kuma wannan kenan idan zan tura jaka 10, abin da frais d'envoi kin za su kama shine dala 20. Kun ga kenan ya fi wancan sauƙi. To misali a nan wajen ni ne zan tura kuɗin, to sai in dawo nan wajen, kun gani? Nan, yauwa, nan wajen kenan abin da zan saka 10 000. Yauwa. Kenan 10 000 nake da buƙatar in cire ko? To na saka 10 000. To sai na dawo nan. Ina ne nake son na cire wannan kuɗi? Wane gari ne na zo ina son in cire wannan kuɗin? To. I'm sorry da Allah, bari in nemi Bada Gishiri in saka. Tunda a Bada Gishiri na zo, yauwa. Kenan na saka Bada Gishiri ko? Na zo Bada Gishiri ina so in cire kuɗina. To yanzu na saka Bada Gishiri, na saka 10 000 ɗina. To bana buƙatar sai na sake saka wani number waya ko sunana ko mene ne. Déjà compte na ne kuma ni nake buƙatar in cire kuɗina. To kawai zan saka 10 000 in saka Bada Gishiri. To a yanzu zan dawo kamar yadda na yi a wancan misali. Kamar yadda kuka gani a wancan wajen. Yanzu Yankili nake so in tura kuɗin. Idan Yankili nake so in tura kuɗin, kamar misali kun san shi Yankili, ya aka ce Yankili to ciki ne za a fidda frais d'envoi. Yauwa. Kenan ina so in cire kuɗina. To a yanzu ina so in fidda kuɗin da za a cire, kuɗin frais d'envoi kenan, kuɗin tura. Ina so a cire su cikin 10 000 kin nan ne ko kuma a'a bana so. Idan ina so sai in danna Yankili. Yauwa. Kenan cikin 10 000 za a cire. Kenan zan ga jaka 10 ba dala 20 kenan ko? 10 000 moins 100 francs kenan ko? Tunda envoyer à moi-même ne shi a dala 20 ake tura jaka 10. To idan kuma ba a ciki nake so a cire ba, a cikin kuɗin da nake da cikin wanda sauran wanda na raga cikinsu nake so a cire, kenan sai in yi haka. Yauwa. Kenan sai in danna valider. Kenan idan na danna valider, in na danna wannan valider, to kenan zan samu jaka 10 na daidai. To kenan kun ga idan na je ni ne zan cire. Idan na je kenan a hakan, idan bayan na tura kuɗin, to idan na zo guichet inda nake so in cire kuɗin, to number waya na zan ba da. Idan na ba su number waya na, tunda ni ne nake da compte ɗin, kawai za su ga komai da komai har da sunan nawa za su gani. Tunda dama compte ɗina ne kuma envoyer à moi-même ne. To number waya na zan ba da. Kun ga a nan ban saka number waya ba. To amma idan na je tunda envoyer à moi-même ne, number waya na za ni saka. Somtari nan ana samun matsala da yawa. So da yawa nan wani bi idan wani zai tura kuɗi zuwa wani gari haka, kamar misali ina da wani ɗan uwa a Tawa ko ina da wani ɗan uwa a Madawa ina so in tura masa kuɗi. To so da yawa ina ganin wasu mutane suna shiga envoyer à moi-même suna turawa. Saboda ya fi sauƙin frais d'envoi kenan. Na ga suna shiga a nan suna tura ma ɗan uwansu kuɗi sai su tura masa receipt. To ku sani fa a nan ana samun matsala wani lokaci. Saboda ɗan uwanku wanda za ku tura ma, ku sani fa idan kun tura mashi envoyer à moi-même ba fa da sunansa zai tafiya ba. Da sunanku ne ku da kuka buɗe compte. Kenan kun ga idan ya je can a agent kin da yake can wajen, idan ya tambaye shi carte, Ya ba shi kartikin shi kenan, kun ga ba sunansa zai gani a sama ba. Kun ga an samu saɓani kenan. Sunan da yake saman karti ba shi yake saman envoi da kun kai mishi ba kenan. Sunan ku ne yake saman envoi, shi kuma ya je ya ba da receipt. A misali ma in ya ba da receipt, to an tambaye shi karti ya ba da, za a ga sunan sun sha bamban. Kenan kun ga akwai matsala a nan wajen. A nan wajen kenan akwai matsala sosai. In dai ba an san ka ba, gaskiya ba za a baka kuɗi ba. To saboda haka sai a kiyaye. Idan za ka tura ma wani kuɗi, ba a nan za ka shiga ba. A can gidan da na gwada muku na baya, a wajen da na gwada muku na can bayan ɗin, a can ne za ka shiga ka tura ma wani kuɗi. Idan kuma kai ne za ka tura na kanka ne za ka cire ma kanka, to a nan za ka shigo. Saboda a kiyaye gaskiya. Idan ba agent ya san ka ba, in ka tura ma wani kuɗi a nan wajen, gaskiya akwai matsala fa. Ba za a baka ba. Sai dai ka shafe envoi da ka yi ka sake yin wata. Saboda haka a kiyaye. To bayan mun yi wannan bayani, to bari bayan shi ma muyi wani bayani na wani gida shi ma. Yauwa. To kun ga dai mun yi bayanin envoyer de l'argent, sannan mun yi bayanin envoyer à moi-même kenan. To yanzu dawo inda muke, yauwa. To mun yi bayanin wannan, mun yi bayanin wannan, yanzu wannan ne ya rage muyi bayani. To bari mu dawo nan transfert un compte à compte, compte à compte kenan. To shi compte à compte bari mu shiga shi mu ga abin da zai nuna mana, yauwa. Yanzu misali ina so shi wannan wajen da kuke gani. Idan za ka tura ma wani kuɗi a compte, compte kin shi na Monita, shi ma compte ne yake da. To nan wajen sai ka saka number wayarsa. Kenan number da ya buɗe compte da ita sai ka saka ta a nan wajen. Kenan misali ɗan uwana zan tura ma, ya ce in tura mashi kuɗi ta compte kin shi kenan. To yana da compte, ni ma ina da compte, bari in shiga compte kina in tura mashi kenan. Sai in shiga in saka number shi. Misali number shi tana 99 06 40 56. Kun gani wannan number misali a ce da ita ce ya buɗe compte. To ita zan saka a nan wajen. Sai in dawo nan wajen. Kuna gani? Sai in saka montant kina. Idan 10,000 yake buƙata in tura mai, sai in masa haka. Kenan dépôt, na yi dépôt kenan. Yauwa. Kuna gani? Shi wannan envoyer à compte à compte ne. To kun gani? Wannan shi zan tura masa zuwa compte kin shi kenan. Shi ma idan a Yankili nake so in tura masa, sai in danna Yankili. Kenan a ciki za a cire kuɗin tura. Idan a nan kuma sai a cire kuɗin tura a nan a cikin wanda na raga kenan. Shi ma wannan haka yake. Ga shi kenan da na tura sai cikin compte kin shi, shi ma zai ga message ya duba compte kin shi ya ga na tura masa kenan. Yauwa, wannan shi ne. To bayan wannan za mu dawo shi ma muyi bayanin wani. Yauwa. Kenan wannan za mu yi bayanin shi na banki, amma kuma ba yanzu ba, shi ma za mu yi bayanin shi nan gaba in sha Allahu. To saboda ba mu da lokaci sosai, za mu ci gaba da bayani a wasu abubuwa wanda suke da muhimmanci a gare ku wanda muka ga kuna sauran amfani da su, su za mu yi muku bayani. To yanzu mene ne kuke amfani da su? Har yanzu akwai wani waje wanda za mu nuna muku wanda shi ma mun sani kuna yawan amfani da shi sosai. To mene ne wannan? Shi ne acheter du crédit. Kenan acheter du crédit kenan shine me? Shine inda ake yin shafshaf. Yanzu misali ina ne ake yin shafshaf? Bari in nuna muku wannan wajen shi ma. Yauwa. To kenan acheter du crédit nan ne wajen, nan wajen kenan. Kuna ganin sa a nan wajen? To a nan ne ake acheter du crédit. Yauwa, kun gani? Kenan shi compte na Monita yana tura kuɗi ta kowane layi kenan. Idan kana da, idan misali idan ina son in yi shafshaf, ko da ina da Airtel, da Airtel na buɗe, to zan iya tura ma mai Orange, Orange Money shine Zamani Telecom. Kenan zan iya tura ma mai Zamani kuɗi shafshaf kenan. Idan kuma ko da Zamani na buɗe, zan iya tura mai Airtel da Moov. Kenan kowane layi kenan guda uku zan iya tura musu kuɗi. Yanzu idan zan shiga misali zan tura ma wani, wani ya ce in masa shafshaf ko da Zamani yake da, ni da da Airtel na buɗe, to ko da Zamani yake zan iya tura mai, kuma ko da Moov yake da zan iya tura mai. Kuma shi ma ko da ya buɗe da Moov zai iya tura ma duka wannan layuka. To yanzu ina so in tura ma wani kuɗi. Ina so in tura wani ya ce in masa shafshaf. To ya zan yi ma wani shafshaf? Ko da kaina nake buƙatar in ma shafshaf kenan sai in yi haka. In danna in Airtel ne sai in danna, in number Airtel ne zan tura ma sai in danna nan. Kenan in zan danna nan, kun ga lambobin da suke cikin wayana ne wannan gasu wajen.
Wannan duka lambobin da suke cikin wayana ne. To bana buƙatar in yi amfani da wannan lambobin. Wata namba nake so in saka wanda za a bani ba namba da yake cikin wayana ba ne. Kenan wani ne ya bani number sa. To tunda wanda ya bani number sa a nan wajen saka number waya wanda ya bani number. To kenan number da aka bani gata a 88 a 88 kenan 90 46 yauwa. Kenan number banga. Kenan ga number da aka na dai. In dawo nan wajen in sake confirm to a tabbatar da zan tura kar in yi kure. To confirm sai in sake saka ta can wajen gashi nan kenan 05 90 kenan 46 yauwa. Yauwa. Number wayar ta fi ta number idan ba fa na saka number to ai kure wajen sakawa to ba ko na ce in tura ba zai yiwu ba. Idan na je nan wajen in yi validate kuna gani? To idan validate ya bani cewa in saka kuɗin da zan tura. Yanzu misali idan 500 ne zan tura, kun ga na nan na 500. To idan na danna nan wajen tura, kun ga bayanin nan wajen kenan. Saboda haka sai a kiyaye. To bari mu dawo. To alhamdulillah kun ji bayanin da muka yi muku na yau. Na san kun gamsu da wannan bayanin da muka yi muku. To yauwa sannan akwai wani bayani da muke so kafin fita daga wannan kafin mu tsaya da wannan. Yauwa idan ka shigo nan shi nan da kuke gani. Yauwa. Kuna ganin sa? To amfanin wannan wajen shine misali idan ni zan yi anguwa na saka sunan garin da zan tura ma ƙauye ko wani gari ne wanda ban ga sunan shi a cikin garuruwan da suke cikin wannan application ba. To ina so kuma in ga wannan garin sunan shi ya fito kuma yana da agence na Nita a can. To amma ban ga sunan shi ba ina kuma son in ga sunan shi. To ya zan yi? To zan shigo nan wajen inda aka rubuta actualize. Kuna gani? Nan wajen actualize nan ƙasa gaba ɗaya. To actualize kenan sai in danna actualize kenan. Ina danna actualize kenan to duk sunan garin da nake buƙata ya fito. To duka garin da duk yake da gishe na Nita duk sunansa zai fito. To kun ga kenan zan samu sunan garin da nake buƙata in saka sai in saka. To a nan duka muka kawo muku ƙarshen wannan darasi na wannan application na Mainita. In sha Allahu idan kuna da tambaya za mu ajiye number wayar mu a kai a saman wannan bidiyo sai ku kira mu ku yi mana tambayar da kuke da buƙata in sha Allah. Bayan nan kuma ga wanda yake baƙo a cikin shigowa wannan channel namu suna Ɗan Tunga TV sai ya yi ƙoƙari ya danna mana subscribe sannan ya mana sharing kuma ya danna mana like domin mu san yana tare da mu. Sannan a yi share a tura ma 'yan uwa su ma domin su amfana. In sha Allahu za mu ci gaba da kawo muku application masu muhimmanci a wannan channel namu suna Ɗan Tunga TV. Ni ne naku Bilyaminu Yahaya wanda aka fi sani da Ɗan Tunga Producer nake ce muku ma assalam.